Hanyoyi mafi dacewa wajen gabatar da tafsirin Alƙur'ani shine a ɗauki Alƙur'ani a fassara Alƙur'ani da junan shi, sannan a ɗauko sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama a fassara Alƙur'ani da ita. Har wa yau a ɗauko zantuttuka daga cikin fassarorin da malaman farko cikin sahabbai suka yi wa ainihin Alƙur'ani. To a nan akwai hamzari ba gudu ba. A cikin littafin Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce, tunda dai har ana kafa hujja da zantuttukan sahabbai a wajen fassara Alqur'ani da kuma hukunce-hukuncen fiqh da makamantansu, to ya zama wajibi kenan a rinka bincike, ana tacewa, ana tabbatar da ingantattu da waɗanda ba su inganta ba kafin a kafa hujja da su. Wannan ke nuna mana ashe kamar yadda muke cewa ba za a ɗauki hadisi marfu'i, wato magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko wata fatawa da ta zo daga gare shi ba, sai wadda ta inganta. Hakanan duk abin da ya zo daga sahabbai ma sai wanda ya inganta. Wanda duk bai inganta ba, ba za a yi hujja da shi ba. Domin in ba haka ba, a nan kuma za a samar da wata tufka da warwara. Domin kamar yadda ake ruwaito maganganu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malamai su bincika sai su ce waɗannan ba su inganta ba saboda ba su cika ƙa'idoji na ilimi ba. Haka aka ruwaito daga sahabbai irin su Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi ibn Mas'udin da ainihin Ubayyu ɗan Ka'ab da Aliyu ɗan Abi Talib da Usman ɗan Affan da makamantansu dangane da abin da ya shafi fassara ta Alƙur'ani. Sai ya zama wasu abubuwan sun inganta, wasu kuma ba su inganta ba. Muka ji cewa idan har aka bincika ba a samu fassara daga waɗannan matakai guda uku ba wadda za ta taimaka domin fassara ayar da ake ƙoƙarin fitar da ma'anarta, sai a tsallaka zuwa ga tabi'ai. Tabi'ai sun shigo cikin zamanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa zamanin alheri ne, kuma malamansu malaman alheri ne, domin su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne ainihin sahabbai. A jiya ne nake muku alkawari cewa insha Allahu akwai darasi na musamman da zan zo in yi mana bayani dangane da madarisu sahaba a tafsiriya, makarantun sahabbai na tafsirin Alqur'ani, makarantar Ubayyu dan Ka'ab, makarantar Abdullahi dan Mas'ud, makarantar Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, da makamantansu. Yaya waɗannan makarantu suka juye suka karkasu a ƙasashen Makka da Basra da Kufa da Madina, har kuma ainihin al'amarinsu ya watsu zuwa ga duniyar ilimi wanda ya zama alheri mai ɗimbin yawa. To za mu yi magana dangane da wannan insha Allahu ta'ala. Sannan muka ce ƙarshen tika tika tik, shi dai Alƙur'ani dama Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun saukar da Alƙur'ani ne da harshen Larabci don ku fahimce shi. Wannan aya tana nuna mana tamkar inda ba da Larabci aka saukar da Alƙur'ani ba ma za a fahimce shi ba. Wannan magana ita ce gaskiya wadda dukkanin malamai suke a kai, domin wani saƙo ne mai girma wanda babu wani harshe da zai iya ɗaukan shi ya bayyana shi daga Allah in ba harshen Larabci ba. Amma shi Larabci, kamar yadda aka san kowane yare ne, yana tatawuri, yana juyawa da gwargwadon ɗayan abubuwa guda biyu: shigowar waɗanda ba 'yan asalin yaren ba da kuma daɗewar zamani. Yanzu ɗauki misali ga harshen Hausa. Irin wannan Hausar da nake yi ba irin ta ce kakanninmu Hausawa suka yi a shekaru 100 da makamantansu da baya can ba. Hausa ta samu ainihin juyin juya hali, ba dan komi ba saboda na farko ko dai ya zama asali ni ɗin ba Bahaushe ba ne, ko kuma asali ni ɗin Bahaushe ne, amma kuma wasu ƙabilu da ba Hausawa ba sun shigo mini, sakamakon haka Hausar tawa wasu abubuwa sun shigo sun nakasa. Sannan abu na biyu, tsawon zamani yana sa wasu kalmomi su sullube. Yanzu kar ku manta, yau kwana 2 kenan ko 3 aka nemi kalmar ɗalibi a majalisin nan namu, ga su mafi yawanci Hausawa ne, da ƙyar aka samu wani Bahaushe ya duba tsohon dictionary da ya gada wurin kakannin shi, sannan aka gano cewa abin da ake nufi da ɗalibi, student, shine me? Shine titiɓiri. Mun fahimci wannan, da ƙyar aka samu wani ya je duba dictionary ɗin kakan shi ya gano haka, amma kusan kowa kasa ganewa, domin mai Bahaushe sai ya ce almajiri. Almajiri shine pupil.
To wannan Turanci ne, wannan Larabci ne, don almajiri almuhajir ne, pupil kuma Turanci ne. To mecece kalmar da Hausa? Ita ce ƙolo. To sannan sai a ce talib, sai kuma a ce student. Wannan Turanci ne, wannan Larabci ne. To da Hausa fa shine titibiri. To sannan sai a ce gardi. To waye gardi? Shine graduate. Kaga kalmomin ma akwai coherence, akwai ainihin alaka da kamar suna tafiya, akwai insijami a tsakaninsu. Idan kun fahimci wannan da kyau, a Hausa kenan, yanzu 'yan mata nawa ne suka san adiko? 'Yan kaɗan ne. 'Yan mata nawa ne suka san fatari? 'Yan kaɗan ne. Menene adiko? Shine ɗan kwali. Ɗan kwali ba Hausa ba ce, fatala ba Hausa ba ce, domin fatala Larabci ce, fatala Larabci ce. Adiko kuma ɗan kwali fa, ɗan kwali kuma kalma ce murakkaba. Kwali ake naɗewa a jikin shi lokacin da Bature ya zo da shi a sa a leda, shine ake cewa ɗan kwali, kamar yadda ake cewa ɗan kunne. Ɗan kunne ba asali shine sunan shi ba, akwai abin da yake shine sunan shi. Menene sunan shi? Yari. Kaji wani ma duba dictionary ɗin kakan shi. Ina fata an gane. Ina fatan kun gane. Idan ya zama mu kenan Hausawa jama'a, waɗanda duka-duka yawanmu in aka dube mu a duniya da yawan ƙasashenmu bai kai ɗaya bisa ainihin, bai kai rabin ƙasashen Larabawa da yawan Larabawa ba, bai kai daɗewa da makamantansu na Laraba. In ya zama mu kanmu yanzu kalmomi da yawa sun sulluɓe mana, ina kuma ga Larabawa waɗanda kusan duk ƙabilun duniya sun je sun shige su? Ina kuma ga Larabawa waɗanda littafin ya daɗe da saukarwa? Shi yasa abin mamaki, hatta Larabawan da Ƙur'anin ya sauka a tsakiyar garinsu a yau, in ana karanta littafin ba sa fahimtar shi. Mutanen garin Makka, da za ka je anguwar Jurhum, nan ce asalin anguwar da Ismail ya zauna dab da Ka'aba, da shi da mahaifiyar shi. Jurhum Street sunan wurin ma, layin Jurhamawa. Su ne asalin Larabawa 'yan asali mutanen ƙasar Yaman da suka zo suka zauna, ga su ga makwabciyarsu ita ce uwar Ismail, Allah ya ƙara musu aminci gaba ɗaya. Da za ka je cikinsu yanzu kana karanta Alƙur'ani, duk wanda ka ga ya fahimci karatun sai in yayi makaranta, kuma makarantar ma galibi sai in yayi abin da yake mafi ƙarancin digiri ɗaya. Dan ya gama secondary school, galibi in ka zo ka nemi shi Larabci sai ma ya kyalkyale maka da dariya, kamar ma baya fahimtar me kake cewa, kamar ka zo mishi da wani yare ne. Idan kun fahimci wannan, ashe kenan lallai in ana so a fahimci Ƙur'ani sai an yi me? Sai an koma asali an koyi lughatul Qur'an, sai an koyi irin larabcin da Alƙur'ani ya sauka da shi. To wannan larabcin kuma galibi yau a makarantu ba shine ake koyarwa ba. Ashe in kun gane wannan, hatta larabcin da muke cewa a koya, in dai makasudi shine a koyi larabcin da za a fassara Alƙur'ani da hadisi da shi, to shi kuma wannan larabcin na musamman ne. To a ƙarƙashin wannan jama'a, Ahlus sunna suna buƙatar su samar da makarantu na musamman, ba don kuma ba domin karantar da larabci irin na Alƙur'ani. Ina fatar mun gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka malamai suka ce duk in ka kasa matakai huɗu ɗin nan, to za ka iya tsallakowa mataki na biyar, shine za ka iya komawa ka fassara Alƙur'ani da asalin shi, shine me? Shine larabci. Amma ita wannan fassara da za ka yi da asali kuma, za mu zo mu kawo wasu ƙa'idoji ba da jima wannan ba waɗanda za su taimake ka don kuma kar ka cika sakawa larabci ɗin talala. A nan ma kuma sai ka tafi ka gangara zuwa ga ramin da ba za ka iya fitowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.